Wata ta rubuto min ta ce ba za ta iya ci gaba da zaman aure da mijinta ba saboda tana tunanin yana ya kawo mata wani salo wanda ba za ta saba da shi ba, na cewa dole sai ta kwana tana shan joystick ɗin shi, tana shan wancan al'amari har gari ya waye ko kuma har yayi bacci a bakinta. Ita kuma ba za ta iya ba, ko kuma shi ma'abocin son ta sha mishi anal ɗin shi saboda ya fi jin daɗin wannan al'amari. So ita tana ganin kaman wani abu ne wanda wani ɗabi'a ce wanda ya kawo mata wanda bata saba ba kuma bata san shi ba kuma ba za ta iya yin irin shi ba. So abin da yake faruwa shine, sai ta ce min a cikin labarin da take bani, sai take ce min cewa bayan haka yana faruwa, so sai ta lura cewa akwai ex-wife ɗin shi, matar shi wanda suka rabu da ita, da ta kira ta tana irin tambayan ta cewa ya halin mijinta yake, saboda ko da suka rabu irin suna da 'ya'ya, so ana mutunci, ana har yanzu ana tare ana wannan. So sai ta suna kuma waya, sai ta kira ta take tambayan ta, cike suna hira, tana ce mata ga abin da ke samu, suna samun matsala da miji da sauransu due to kaza, baya yoyi shi, sai dai a kwana da abin a baki ana sha har yayi bacci da sauran wancan al'amari. Sai take nuna mata da cewa eh, gaskiya haka ne, saboda ita abin da yasa ita ta saba wa mijin wannan abin, saboda ita Allah ya ta mai tsotsan hannu ne, kuma ba ta iya bacci sai ta sa hannu a bakinta tana tsotsa. To saboda irin hana ta tsotsan hannu, to sai ya bata wancan abin mamadin tsotsan hannun da take yi, sai ta dinga sha har ya yi bacci ko kuma har ita ma ta yi bacci. A yin haka sai zo ya sa shi ya zo ya saba, har Allah ya zo ya sa dai Allah ya iyakance zaman su suka rabu due to wasu differences nasu haka dai. So da ya zo aure wannan kuma, ita kuma sai ta ga wani abu bambaran kwai ne da sauransu, ya za a yi ta ya kaso wannan abu yana neman ya kawo musu matsala, yana ma kawo musu matsala a cikin auren, saboda shi sai ya ce ga abin da yake so ya ji daɗi, ita kuma ta nuna mishi gaskiya ita ba ta iya jurewa ko kuma yin wannan abun ba, tana ganin kamar wani ƙazanta ne ko kuma wani abu ne wanda ba za ta iya ba. Kowa da irin kyaman shi da kuma kowa da irin abin da zai iya yi. So abin da nake so a gane a cikin wannan abin shine, ba za ka ce dan abin da Mr. A yake maka ba dole Mr. B sai ya zo yana miki. Ba zai yiwu a ce abin da exes ɗinku suke yi muku ba, waɗanda kuka zo kuka aura kuma yanzu daga baya ku ce dole sai a muku makamancin irin wannan. Kowace mace da akwai abin da za ta iya maka, kai ma namiji akwai abin da za ka iya ma mace wanda bai zama so extreme ba da mutum zai ga cewa kana tauye shi. A yayin da aka sa wannan harka na jin daɗi ya zama kamar dole, kamar ɓangare ɗaya ya fi jin daɗin yin abu kaza, to kamar ana sa mutum ya yi abu don dole, to gaskiya abin ya zama akwai tauye haƙƙi a ciki, babu wani fun, babu wani jin daɗi a cikin wannan al'amari. Shi wancan abin ana yin shi ne saboda jin daɗin juna, kowa ya yi nuna bajintan shi wanda ya ga cewa zai iya, ba wai a sa ki dole ko kuma a saka dole abin da baka yi niyya ba kuma baka ji cewa you are comfortable ka yi shi ba. So abin da nake ƙoƙarin faɗa a nan shine, ba a sa mutum dole. An kuma a wani ɓangaren kuma, a ke a matsayin ki na mace ko kuma kai a matsayin ka namiji, ana yi ma juna abin da za a ji daɗi ne. Babu laifi dan ke kin yi mishi wa'annan abubuwan dan ya ji daɗi, babu laifi dan shi ya miki wa'ancan abubuwan dan ki ji daɗi, duka ba a faɗi ba. A wani abin ana danne abin da kike so ne saboda ki faranta ma wanda kike tare da shi dai. Kai ma kana danne abin da kake so ne kuma abin da ka iya saboda ka faranta ma wanda kake tare da ita rai. Duka haka rayuwan take. Amma kuma akwai some certain abin da za a je a yi wanda mutum zai ga cewa ka tauye shi, ba zai taɓa iyawa kuma ba za ta taɓa iyawa ba. So idan ka ga cewa abin zai iya kawo muku matsaloli kuma yana kawo muku matsaloli and ita ba za ta iya ko kai ba za ka iya ba, khalas, sai a haƙura. Because akwai marriage da yawa, aure da yawa wanda irin ana samun matsala due to wannan abubuwa, irin wa'annan abubuwa. Wannan ta ce ni ga kazan da nake so in yi, yanayin yanda nake so, amma kai baka so kai mun. Wata ta ce tana jin daɗin a sha mata al'auranta, amma kuma namiji, maza da yawa suna jin kyaman cewa ba za su iya sha ba. So in namiji ya ce ba zai iya ba, ki ƙyale shi, ba zai iya ba. Duk da ke abin da ke jin daɗi kenan. Kai ma in na mace ta ce ba za ta iya ba, za ta iya ba, kawai ka ƙyale ta, ba za ta iya ba. Mace in ta yi niyyar yi maka abu, komai za ta iya maka in tana so ta yi, in tana jin daɗin yi. Amma la a dinga sa dole cewa za a yi wannan al'amari. Allah ya sa mu dace.